Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da amina arziki na cikin wannan tashar ta mai albarka, dandalinmu na matan aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba, ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allah mun zo muku da wata tsaraba ne wadda take tana ta yawan yawo a social media ba tare da komai ba, saboda ingancin wannan tsaraba da yadda take da tasiri sosai ga 'yan uwa da aminan arziki mata wayanda suke ta neman cewa su ga sun gamsar da masu gidansu ba don komai ba saboda annashuwa da jin daɗi da zamantakewa da ƙarfafa damƙon soyayya tsakanin mace da mijinta. Insha Allahu ‘yan uwa mata wanda suke ta yi muna koke, wanda suke ta kawo kokensu kan cewa ba sa shawa ko mazajensu ba sa yawan shawa tattare da su ba don komai ba saboda rashin gamsar da mazajensu. Biiznillahi ta'ala mun yi tattaki, mun yi zurfaffen bincike domin mu samo muku ingantattun itatuwan da za ku yi amfani da su ba don komai ba sai saboda jin daɗaɗa ko daɗaɗa ma mazajenku yanda za su iya gamsuwa da ku sosai sosai, ko in ce 100%, wadda duk kowace mace ta yi amfani da wannan haɗin da muka kawo muku yau mai suna ɗan garɗi, za ta zamo sarauniya, ko kuma in ce za ta zamanto abun alfahari ga mai gidanta. Ko da wani lokaci zai ji yana buƙatanta kuma yana so ta ɗebe mishi kewa tattare da shi. Wannan haɗin dai kamar yadda kuke ganin shi ba wai wani haɗi ne wanda yake wahal da ke wurin yi ba. Itatuwa ne guda biyu ko in ce guda uku wanda za ki neme su ki yi wannan haɗin naki da su. Biznillahi ta'ala
Idan kika yi amfani da wayannan itatuwa, to matsalan ki ta kau bisa kan matsala ta rashin shawa ko kuma nishaɗi ko gamsuwa ko kulawa tsakaninki da mai gidanki. Saboda zai ji ki ne tamkar wata sabuwar amarya a tattare da shi. Ko da wani lokaci zai ji nishaɗi da gamsuwa tattare da ke ba irin yadda ya san ki ba. Da haka ki ƙoƙari ki je wajen masu magungunan gargajiya ki tambaya da waɗannan itatuwan, ga su nan kamar yadda za ni ba ku sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Idan kika same su, za ki daka su ne ki yi su gari, gari asalin gari mai kyau shine muke kira ɗan garɗi. Ina mai tabbatar miki hajiya, kowace mace idan ta yi aiki da wannan haɗin, carte sur table ne za ta samu biyan buƙata da nishaɗi da annashuwa tattare da mai gidanta. Duk wani namiji wanda yake tsantsane ko kuma rashin shawa ko rashin gamsuwa ko wanda yake nuna baya jin daɗin kusanta tsakankanin shi da iyalin shi, idan kika yi aiki da wannan hajiya, kin zamo sarauniya a wurin mai gidanki. Wannan haɗin da kuke gani yana da tasiri da zan ja ku da dogon bayani akan shi, zai ja muna lokaci mai tsawo muna magana akan shi, amma abin da ya fi shine ki je ki nemi wannan itatuwan ki haɗa da kanki ba tare da kin sha wata wahala ba, ki jarraba ki gani yadda suke. Abin da muke buƙata, idan an samu biyan buƙata, to a yi muna addu'a ta gari, sannan kuma a taimaka a raba ma 'yan uwa da aminan arziki domin su ma su samu su amfana da wannan haɗin mai tasiri mai suna ɗan garɗi. Na farko dai za ki je ki nemi wannan itaciyar da kike gani mai albarka mai suna Rizga Doka. Ga ta nan wannan dogo-dogon da kuke gani saiwa ce ta wata itaciya mai albarka wadda ake kira Rizga Doka. Idan kika je wajen masu sai da magungunan gargajiya ki nuna musu shi, in Allah ya so yarda za su nuna miki wannan itaciya. Ta biyu ita ce ƙwatai. Hajiya, da kina da kaka tare da ke, ki tambaye ta, za ta baki asalin bayani akan wannan itaciya mai suna ƙwatai. Amma idan kina tare da mu cikin wannan tashar mai albarka, za ki samu fa'idodin itatuwa sosai sosai wanda ke ma za ki ba 'ya'ya da abokan arziki fa'idodi akan itatuwan gargajiya. Da haka za ki nemi rizgar doka na farko da ƙwatai na biyu, na ukun shine dabino. Kamar yadda kuke ganin shi nan, kowane gari akwai dabinon da za ki samu ki haɗa da shi. In son samu ne ki nemi wannan dabino targal, horin nan shi yake da tasiri sosai. Ki haɗa su wuri ɗaya, ki daka su, ki yi su gari, asalin garinki mai kyau. Da maraice entre 17h 18h, Bayan la'asar, idan rana ta yi la'asar sosai, sai ki ɗibi ƙaramin cokali une cuillère à café, ki sa shi cikin eau tiède, kamar ruwa masu ɗan gumi-gumi, sawa'un madara ce kika kaɗa ko kuma Lipton ne ko attayi ne. Hajiya, idan kika sha shi tsawon sati ɗaya, ban ce miki boîte ɗaya ko biyu ba, ça dépend da yanda organe kin mutane suke. Ina mai tabbatar miki cewa in har kika sha wannan haɗin tsawon sati ɗaya, za ki ga zumuɗi da annashuwa da jin daɗi tattare da mai gidanki, wanda idan ya kama jikinki za ki ga canji bi iznillahi ta'ala. Namijinki wanda kuke tarayya da ke da shi, zancen sha'awa ko nishaɗi tsakaninki da shi an wuce wurin, sai dai ki ba wani labari. Duk yanda kuka zauna ke da shi tsawon minti 30 ko awa 1 ana hira, zai ji sha'awanki tana sauka a zukatan shi. Sannan kuma idan an samu kusanta da ke da shi, kullum zai ji ɗanɗanonki yana canzawa ba irin yanda ya san ki ba. Wannan haɗin yana da tasiri sosai. Hajiya, ki je ki ƙoƙari ki nemi na kanki, ke ma ki haɗa ki ji yanda yake, saboda ke ma ki isar da saƙon a sauran 'yan uwa da aminan arziki mata wanda za su yi wannan haɗin, su ma su ji yanda yake. Asalin wannan haɗin shi muke kira ɗan garɗi, wanda yana da itatuwa guda biyu, na ukunsu shine dabino. Ki ƙoƙari ki je ki nemo wannan itatuwan ki haɗa, ki ji iya abin da muke faɗi. Shin haka ne ko ba haka ba? Wanda ke ma wataran za ki zamo shaida wurin gaya ma sauran 'yan uwa da aminan arziki mata cewa su nemi wannan tashar tamu mai albarka, dandalinmu na matan aure, su bibiye mu, za su samu ingantattu kuma shahararrun magungunan gargajiya domin su ma su inganta zamantakewa tsakankaninsu da iyalinsu. Ba wai mata ɗaya ba fa, ko maza suna iya su yi amfani da wannan. Akwai maza wanda suke fama da rashin sha'awa, wanda iyalansu ba sa gamsuwa da su, duk yanda suka yi ba za su isa su gamsar da iyalansu ba. To kai ma malam, ka je ka jarraba wannan haɗin. Idan ka yi shi, za ka ga cewa matarka za ka sha buɗa da godiya tattare da ita. Sai mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa